Wannan huduba tana magana akan wato shiryar da Alƙur'ani ya zo ma al'umma da ita. Mun shirya hudubar saboda duk inda ka zagaya yanzu Alƙur'ani ake karantawa, saboda watan Alƙur'ani, wato masallatayya, gidajen rediyo, ko ina Alƙur'ani. Amma mu zo mu kalli irin abubuwan da Alƙur'ani ɗin ya shiryar da mu, suna aikatuwa ko ba su aikatuwa? Waɗannan su ne babban abin da kowa ya kamata ya kula da shi. Na waɗanda suka gabata sun yi fice ne kuma sun tsere saboda aikinsu da wannan Alƙur'ani ɗin. Mun buɗe hudubar da wasu ayoyi da suka zo cikin farkon Suratul Kahf, wanda Allah ya makansa godiya saboda ya saukar da wannan littafi a bisa bawansa, kuma bai sanya wannan littafi ɗin ya zamanto akwai karkata cikinsa ba. Littafi dai tsayayye domin Allah ya gargaɗi mutane da azabarsa mai tsanani daga wajensa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya yi albishir wa masu imani waɗanda suke aikata aiki nagartattu cewa lallai suna da lada wanda yake mai kyawu, kuma za su dawwama cikin wannan lada mai kyawu, wato shine aljanna har abada. Sannan ana gargaɗan waɗanda suka zamanto sun ce Allah yana da ɗa. Ubangiji ya ce ba su da wani ilimi dangane da wannan, da su da iyayensu, kuma ya girmana ya munana kalmomin da suke fitowa daga bakinsu, domin ba abin da suke faɗa daga irin waɗannan maganganu nasu sai dai ƙarya. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lallai Annabi Muhammad kuma bawansa ne, tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine littafin Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan mafi sharrin al'amari shine fararrun abubuwa cikin addini, dukkan fararrun abubuwa kuma bid'a ce, kuma dukkan bid'a bata ce. Ya ku bayin Allah, na hore ku da haɗa wato da jama'a, domin hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da jama'a, kuma na lizince ku ko na umurce ku da bin wato da jin tsoron Allah, domin jin tsoron Allah a ciki ne tsirar ku take. Ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin littafinsa mafi hukunci, wanda yake cewa lalle wannan Alƙur'ani ɗin yana shiryawa zuwa ga mafi dacewar tsayuwa, ita ce shiriya. Sannan yana albishir ga waɗanda suka yi imani, waɗanda suke aikata aiki nagartacce, cewa lalle a gare su akwai lada wanda yake mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin wannan cewa lalle wannan Alƙur'ani ɗin shine Allah, wato Allah shine wanda ya saukar da wannan littafi ɗin, kuma wahayinsa ne shi Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga annabinsa, wato zuwa ga kuma Jibrilu, sannan Jibrilu ya saurara kuma ya isar da wannan magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar wa wannan al'umma. Allah ya ce lalle wannan Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya kuma tsayayya. Littafi ne mai shiryarwa, kuma littafi ne wanda yake nunar da ɗan adam, yake kuma tsinkayar da shi zuwa ga hanya mafi dacewa ko tafarku waɗanda suke mafiya aminci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin wannan littafi hanya wacce take wato madaidaiciya, wanda duk wato yake nufin ya shiga wannan hanya, to babu shakka idan ya shige ta wannan hanya ita ce tsira a wajensa. Wanda ya saba ma wannan hanya din, to babu shakka ya nemi shiriya a inda babu ita, ko kuma ya kama hanyar da bata zamanto tsayayya ba. Ya ku masu imani, hakika Allah ya kafa hujja da dalilai da wannan Alƙur'ani din akan mutane. Allah ya tsayar da hujjoji akan mutane, kuma waɗannan hujjoji suna da girman gaske. Ko da dai wasu da yawa daga cikin musulmai wato sun sauƙaƙa ma kansu biyayya ga wannan Alƙur'ani, ma'ana ba su biyayya gare shi, kuma ma ba su kiyaye wasu dokoki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a kansu, musamman ma idan mu'amalar su ta shafi wannan abun da Alƙur'ani ya hana, tana da alaƙa da samun kuɗi, ko tana da alaƙa da samun matsayi, ko tana da alaƙa da wani al'amari. Ƙur'anin yana cewa mafi yawan mutane ko kayi kwaɗayin su yi imani ba za su yi imani ba. Lalle wannan Alƙur'ani ɗin gashi gaba gare mu, kuma wannan Alƙur'ani ɗin gashi nan a tsakaninmu, kuma wannan Alƙur'ani ɗin shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, yana gaba gare mu, yana cikin hannunmu, yana nan a hannun sahabbai a lokacin da suke raye, a lokacin da manzon Allah ya zamanto raye, yana tsakaninsu. Haka nan bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan Alƙur'anin ya ci gaba da wanzuwa a tsakanin sahabbai.
Haka kuma suka riƙe su. Waɗannan bayin Allah sahabbai da suka gaji wannan Alƙur'ani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi riko da shiriyar Alƙur'ani, sun yi riko da wannan Alƙur'anin da shi ne mafi hanya, mafi shiryaswa, mafi tsayuwar hanya. Ba su riƙi Alƙur'ani a matsayin abun ƙauracewa ba ta hanyar ilimi ko ta hanyar yin aiki da shi. A'a, sun tabbatar da Alƙur'ani wajen neman iliminsa da kuma wajen yin aiki da shi. Waɗanda suka gabace mu sun yi riko da wannan Alƙur'ani a cikin wannan al'umma, suka yi riko da shi Alƙur'ani ɗin domin su samu dukkan wani alheri da Alƙur'anin ya zo da shi, suka yi riko da shi da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni a cikinsa, kuma suka hannu daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, domin su samu tsayuwa da wajabcin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya wajabta a kansu. Kuma sun yi riko da dukkan labarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar na tsoratarwa na al'ummomin da suka gabata, na al'amuran da suka shafi gaibi, suka kudurce waɗannan al'amura a cikin zukatansu, kuma suka kirayi mutane zuwa ga wannan Alƙur'ani. Ubangiji ya sake jaddadawa yake cewa wannan Alƙur'ani yana shirya zuwa ga hanya wacce take mafi dacewa, mafi shiriya, wanda Alƙur'anin yana shiryarwa kuma yana ɗora mutane akan hanya wacce take hanya ce ta aminci, kuma hanya ce wadda take ta tsira. Ya ku muminai, Allah ya shiryar da mu da wannan Alƙur'ani idan dai muna da hankula da zukata waɗanda suke masu hankali. Idan waɗannan, wato idan zukatanmu sun zamanto masu tunani, idan kuma muna da hankali, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da mu a cikin wannan Alƙur'ani cewa da'a wa manzon Allah wajiba ce, da'a kuma yi mashi Allah din tabaraka wa ta'ala wajiba ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da ayi wa manzansa da'a, kuma ya yi umarni da a isar da wannan addini. Manzon Allah ya isar da wannan addini, ya isar da umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya isar da abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana mutane a cikin wannan Alƙur'ani, ya isar da abin da sunnarsa kuma ta bayani, tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai kash, abin bakin ciki, da yawa daga cikin mutane ba su karɓi wannan shiriyar ba, musamman ma idan abin da ya zo yana nema ya taka musu birki akan sha'anin rayuwarsu ta duniya. Za ga suna kauce ma Alƙur'ani da dalilan da Alƙur'ani ya kafa da shiriyar da ya bayar, sai ya zamanto Ƙur'anin ya dawo hujja a kansu, kuma bai dawo zaman, wato bai dawo ya zama hujja gare su ba. Saboda bin wata shubuha, saboda wata ma'ana da ake so, saboda wasu abubuwa na rayuwa, ɗan adam yana taka hukunce-hukuncen Alƙur'ani, baya karɓan wannan shiriya ta Alƙur'ani, tare da cewa kuwa a kowane lokaci za ka ga ana kewaye da Alƙur'anin, ana kuma saurara masa. Amma abin takaici, a mafi rinjayen lokaci sai ga wasu ba su karɓan wannan shiriyar saboda suna da wani yanki na samun abun duniya, don haka suka mai da Alƙur'ani abun ƙauracewa a cikin mu'amalarsu, ko ta siyasa, ko ta karatu, ai ko ta neman kuɗi, ko na wani al'amarin mulkin su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu da yin sallah a cikin wannan Alƙur'ani, ya kuma umurce mu da yin sadaka, ya umurce mu da ba da zakka, ya umurce mu da tsayar da rukunai na wannan addini din, kuma ya umurce mu da bayar da wato amanoni iri daban-daban waɗanda muka ɗauka tsakaninmu da mutane ko kuma tsakaninmu da Allah. Ubangiji ya hane mu aikata aikin gishu a ciki na kasuwanci ko na aiki ko na wata irin mu'amala. Allah ya hana mu yaudaran junanmu a wajen ciniki cikin wannan Alƙur'ani. Allah ya hane mu cin dukiyar mutane a cikin wannan Alƙur'ani. Allah ya hana mutane da su ci dukiyarsu bisa barna. Allah ya hana zalunci bisa sashi. Ko da zaluntar na mutane a kan mutuncinsu ne, ko akan ‘ya'yansu, ko akan dukiyoyinsu, ko kuma a karan kawunansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu da mu kiyaye hankulanmu, kada mu yi shaye-shaye. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu cikin wannan Alƙur'ani da yin adalci a tsakanin matanmu da ‘ya'yanmu da dukkan waɗanda muke mu'amala da su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu da yin ihsani a cikin wannan Alƙur'ani. Dukkan waɗannan suna daga cikin shiriyar Alƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurci bayansa da faɗinsa na cewa lalle wannan Alƙur'ani yana shiryarsuwa zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Haka nan manzon Allah ya isar da wannan Alƙur'ani, haka kuma sahabbai suka riki wannan Alƙur'ani. Allah ya umurce su da yin mu'amala wacce take mafi tsayuwa, mafi amana. Haka nan manzon Allah ya isar da wannan, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yana daga cikin abin da annabi ya isar wa wannan al'umma, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa lalle Allah ya haramta riba a cikin kasuwanci, ya kuma yi umarni da yin adalci a tsakanin zamantakewar al'umma, sawa'un mai mulki ne ko wanda ake mulka, sawa'un mata ne ko kuma miji, dukkan su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce su da yin adalci. Allah ya haramta ciniki na garar wanda bai tabbata ba. Allah Ubangiji ya yi umarni da mayar da haƙoƙi ga waɗanda suke masu haƙoƙin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta rashawa. Allah ya umurci adalci a tsakanin mutane da ai adalci, a yi daidaito cikin mutane, sawa'un cikin abin da ya zama wajibi ko abin da ya zamanto sunna ko abin da ya zamanto a tsakanin al'umma, cikin abin da mutane ɗin suka cancanta da shi. Waɗannan duka al'amura ne waɗanda suke gyara al'umma da tattalin arzikin al'umma. Amma yau idan ka duba za ka ga nawa ne daga cikin musulmai waɗannan umarni suke iya aikata su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata mu'amalar mu, ya ce mu'amalar mu ta zamanto wato akan alheri. Kada wani ya cuci wani, kada wani ya zalunci wani, kada wani ya yaudari wani, kada wani ya yi wani hasada, kada wani ya ƙwace na wani, kada ka aikata munanan ayyuka da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ka. Kuma manzon Allah ya yi wannan bayani, yana ma nuna cewa duk wani sharaɗi, sharaɗin da bai zama a cikin littafin Allah ba, wannan sharaɗin ɓatacce ne, ko da kuwa waɗannan sharuɗa sun kai 100. Don haka babu abin da zai jawo ma al'umma sai dai ya raunana al'ummar musulmai, ya raunana mata imaninta, ya kuma sa ta tabar shiriyar Alƙur'ani, ya kuma sa ta ta yi riko da riba, ya kuma sa ta ya zamanto tana cuɗanya da mu'amala irin ta kafirai, sannan ciniki bisa garar, sannan yaudara, sannan kuma ɗaukowa ɗabi'u irin waɗanda suke ba na musulmai ba, irin waɗanda suke na kafirai. Sannan mutane sun yi riko da nau'o'in mu'amala iri daban-daban waɗanda ma daga garuruwan kafirai aka ɗauko su, hasalinsu ma tushe ne daga cikin tushen kafircin masu kafirci. Amma yau al'ummar musulmai ta sake wannan shari'a na Alƙur'ani, ta kuma kamo hanyoyin da ba su ke ba. Haka nan a cikin mu'amalarta na kuɗi, mu'amalarta na dukiya, mu'amalarta na saye da sayarwa, za ka ga aksarin mu'amala haramun ne. Aksarin mu'amalar da ake na cinikayya da yadda ake cin riba da sauransu, dukkan su haramun ne, waɗanda sun tabbata ne akan zalunci da kuma yaudara da kuma cinye dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani kuma ya tabbata cewa ya yi hani akan garar ta hanyar ciniki. Malamai kuma sun fassara cewa wannan hanin yana nuni akan cewa ba zai jawo ma al'umma ɓarna, kuma zai lalata mata tattalin arziki, kuma zai jawo mata matsaloli iri daban-daban. Duk wata mu'amala ta saye da sayarwa wanda ta ɗoru akan garari da yaudara, to mu'amala ce wacce take ɓatacciya. Idan musulmai sun ɗoru akan ta, to babu shakka za ta jawo musu matsala. Haka nan dukkan wani ciniki da dukkan wata nau'in mu'amala wanda aka sa sharaɗi ɓatacce wanda Allah ya haramta, ko na ƙulla ciniki ko na wani abu, duk ko da wannan cinikin da aka yi shi halattaccen ciniki ne, amma an sa masa sharuɗa ɓatattu, to wannan cinikin babu shakka zai zamanto matsala akan wannan al'umma ɗin. Mafi cancantar sharuɗa da ya kamata a cika su ne sharuɗan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi izini, kuma sharuɗan da Allah ya yi umarni da shi. Amma duk wani sharaɗi da baya cikin littafin Allah, to wannan sharaɗin sharaɗin banza ne, kuma sharaɗi ne ɓatacce, in ji manzon Allah, ko da wannan sharaɗin sun kai 100. Ya kai musulmi, ka yi duba daga waɗannan abubuwa da ake magana na nau'o'in sashin wato zalunci, yadda musulmai suke cutar sashin su da sashin su, kuma suke danne haƙƙoƙin ƴan uwansu a tsakani, kuma suna cutar sashi da sashi. Kai ka ce ma Alƙur'ani bai zo musu ba, kai ka ce wannan Alƙur'anin da yake cewa yana shiryarwa zuwa ga mafi kyakkyawar hanya, mafi tsayuwar hanya, mafi dacewa, kai ka ce bai yi bayani ba, kai ka ce ma manzon Allah bai isar da shi ba, kai ka ce ma akan al'amarin aqida ba a gaya musu ba, kai ka ce a cikin al'amarin mu'amalar su babu Allah ba manzansa, kamar ma ba a taɓa turo musu wato manzo ba. Haka nan za ka ga wasu mutane musulmai suna ma da shakku akan abin da Allah ya faɗa, zukatansu sun yi rauni saboda abin da yake gabansu na koyi da wato ƙasashen yammacin duniya, da sharrin da suke cusawa cikin al'umma, da shubuha da suke kawowa, da sha'awoyi da suke zubawa a cikin mutane. Ya ku bayin Allah, Allah ya shiryar da mu da wannan Alƙur'ani da abin da ke alheri a cikin Alƙur'ani din. Da shi ne zukatanmu suke zama kyawawan zukata, nagartattun zukata, kuma da shi ne rayukanmu suke yin kyau, da shi ne kuma ibadarmu take zamantowa za a samu tawazu'i da bin Allah a ciki, da shi ne kuma yake zamantowa silarmu da Ubangiji take tsayuwa kuma ta zamanto mai ƙarfi a bisa girmama Allah da kuma kambama shi da yi masa da'a. Ko ina za ka samu ana ta karatu da tafsirai da sauransu, amma galibi za ka ga cewa al'amura ba su da tasiri a zukatan al'umma, saboda sun ɗauki wasu al'amura na yammacin duniya, na wato na Yahudawan duniya da sauran wasu mu'amala iri daban-daban. Allah ya shiryar da masu muminai da wato masu imani zuwa ga sababi na samun dukkan alheri. Daga cikinsu har a wannan azumin Allah ya yi umarni da rufe idanuwa daga dukkan abubuwan da suka zamanto haram, da nesanta daga barin zina, da kuma dukkan abin da zai kusanta ɗan adam zuwa ga zina. Amma da dama daga cikin ‘ya'yan musulmai sun ƙi haka.
Sun ƙi su rufe idanunsu kuma sun ƙi su haramta ma kansu zina, sa'an nan ba sa ma rufe idanuwansu daga dukkan wata sha'awa. Wasu awoyinsu suke loda munanan abubuwa na wato na tsiraici, wasu da daddare suke cinye dare suna kallon abin da bai dace ba, suna sake idanuwansu akan abin da bai dace ba, tare da cewa kuma su ƴaƴan musulmai ne. Za ka samu aksaruhum, mafi yawansu, sallolinsu babu khushu'i, ayyukan da suke yi ba sa dosana daga Ubangiji, sannan Qur'ani baya ba su wato wannan dosana din da yake haskaka zukatan mutane. Bal ma ba haka ba, wato dosanar su ga Ubangiji ta zama mai rauni, sauraren su ga littafin Allah ya zama mai rauni, saboda surori na hotuna iri na batsa iri daban-daban waɗanda suke lode a cikin wayoyinsu, idanuwansu kuma ta halatta kallon wannan, zukatansu kullum abin da take tunani kenan. Don haka alaƙarsu da Ubangiji ta zamanto ta yi rauni. Qur'ani yana cewa ka gaya wa masu imani su rufe idanuwansu kuma su tsare farjojinsu, wannan shi ne ya fi musu tsarki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda duk yake nufin ya tsarkaka, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana son sa da tsarkaka, domin Allah ya ce haƙiƙa sun rabauta waɗanda suka tsarkake zukatansu. Wanda duk yake wato wanda duk yake ƙaunar samun babban rabo, to ya nisanci dukkan abin da Allah ya saba, wato Allah ya hana, ko kuma abin da ya saba ma ita shari'ar Allah, ya rufe idanuwansa daga sha'awoyin da yake ciki, domin rufe idanuwa daga kallon haramun yana gadar da wani haske a cikin zuciyar ɗan adam. Irin wannan haske da yake faruwa a cikin zuciyar ɗan adam shine haske na imani, kuma shine haske na ilimi, kuma shine haske na aiki, kuma hanya ce kaɗai wadda take nuna tsira ya zuwa ga mutumin da ya tsaru da irin wannan. Ya ku bayin Allah, wannan Qur'ani da ake karantawa dare da rana ana tafsirinsa cikin wannan wata ya fi haramta zina, ya kuma haramta dukkan hanyoyin da suke kaiwa ga zina. Qur'ani ma yana cewa kada ku kusanci zina, domin ita zina ta kasance alfasha ce kuma mummunar hanya ne. Yana daga cikin wato kusantar zina, dan adam ya rinka magana ko ya rinka kallo da abin da aka haramta masa, da ko ta waya ko kuma a'a ta wasu al'amura, ko kuma gani na zahiri, ko kuma rataye hoton mata, ko kuma abin da ake nunawa a talabijin na batsa, ko wasu kafofi na fina-finai da ake nunawa na tsiraici. Dukkan waɗannan ba su da bambanci wajen tasirin kawo zunubi a cikin zuciyar ɗan adam, domin idan zuciyar ɗan adam ta tasirantu da zunubai, to babu shakka waɗannan surori ko waɗannan hotuna za su yi ta'alliki wajen tafiyar masa da haskensa na imani a cikin zuciyarsa, kuma za ta rage masa kwaɗayinsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku bayin Allah, wannan Alƙur'anin yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take mafi tsayuwa, kuma Allah yana albishir ga masu imani waɗanda suke aikata aiki nagari. Babu shakka wannan bushara ce daga Allah ga waɗanda suke aikata kyakkyawan aiki, waɗanda suka tsarkake ibadarsu, waɗanda suka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen aiki, kuma suka yi riko da shiryar Alƙur'ani. Allah ya tabbatar da cewa waɗannan suna da albishir a wajensu cikin rayuwarsu ta duniya, kuma haka nan cikin rayuwarsu ta lahira suna da albishir. Ya ku bayin Allah, Allah ya shiryar da mu cikin wannan Alƙur'ani ta hanyar bayar da dukkan haƙƙoƙi na waɗanda suka rataye a kanmu, kuma Allah ya shiryar da mu da mu nesanci abin da ya shafi shaye-shaye na ɓatar da hankalin al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu a cikin wannan Alƙur'ani domin mu yi taimakon juna akan bin Allah da kuma jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma domin yin umarni da abu mai kyau, sa'annan da hannuwa daga kuma munanan ayyuka. Ya ku bayin Allah, Allah ya shiryar da mu cikin wannan Alƙur'ani domin mu bi sunnar Allah, mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shiryar da mu a cikin wannan Alƙur'ani, ya ku bayin Allah, domin mu tabbatar da soyayyar mu da biyayyar mu akan wata hanya da za ta kai mu zuwa ga aljanna. Allah ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan hanya, ya faɗakar da mu zuwa ga abin da zai nesanta mu daga barin wuta. Allah ya shiryar da mu zuwa ga abin da zai wato zai tsarkake rayukanmu daga dukkan datti na zunubai, kuma sa'an nan rayukanmu su zamanto wankakku kuma tsaftatattu kuma tsarkakakku. Sai dai sha'anin musulmai da dama a yau ba su riko da wannan shiryar Alƙur'ani ɗin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kanta. Kai ka ce ma wasu ba su san ma da wannan Alƙur'ani ɗin ba cikin ayyukansu. Mutane su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da shiryarsa da biyayya ga wannan Alƙur'ani kafin lokacin da zai mutuwa za ta zo musu, ɗan adam ya rinka cewa da ma za a mai da shi zuwa ga aikata aiki nagari cikin abin da da ya bari bai aikata ba. Ubangiji ya ce kaito, wannan kalma ce wadda kawai yake faɗinta, kuma bayansa tudun ƙasa ne, zai zauna cikin wannan kabari har zuwa ranar da za a tada wato mutane. Ya ku bayin Allah, matsalar tana da hatsari, matsalar tana da girma.
Matsalar rayar da zuciya ta bi Allah ba abu ne mai sauƙi ba. Ka yi tunani ya kai bawan Allah, yi tunani ya kai bawan Allah, a wani fage kake a ciki, fagen son bin zuciyarka ko fagen bin Allah Tabaraka wa ta'ala? Babu shakka lahira tana kusa da mu, mutuwa tana kusa da kowa, babu shakka al'amura suna kakkaɗewa. Duk wanda ya zaɓi wannan duniya ya fifita ta akan lahira, to babu shakka bai zamanto mai hankali ba. Bai zamanto mai hankali ba wanda ya san wato wanda ya san abin da zai kyautata sha'anin rayuwarsa. Ya kai ɗan uwana, ka yi saurare kuma ka yi tunani. Ka yi tunani a cikin yadda al'amura suke, shin abin da kake kai zai tseratar da kai ranar tashin alkiyama? Sake komawa ka yi nazari a cikin wannan al'amari, ka yi tadabburi akan sha'anin da abin da Alƙur'ani ke gaya maka, ka yi ma Allah ɗa'a kuma ka yi wa manzon Allah ɗa'a, wannan shi ne babban rabo da kuma tsira a gare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ina rantsuwa da zamani, lalle ɗan adam yana cikin hasara, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, kuma suka yi wasici da wannan Alƙur'ani, kuma suka yi wasici da gaskiya, kuma suka yi wasici da haƙuri. Allah ya muku albarka cikin wannan Alƙur'ani mai girma, ya amfane ni ya amfane ku cikinsa, wato na ayoyi da kuma tunatarwa da hikima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم أصلح أحوالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اهدنا بالقرآن الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. عباد الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.